أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا لك الحمد.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين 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 آمين. Fati, alhamdulillah. Allah, kowa ya koma mazauninsa ya zauna. Da Allah, kowa ya koma mazauninsa ya zauna, ba abin da ya canza. Yusuf, ba mu kujeru da Allah.
Ya gane, saboda mun yi da shi ba za a faɗe shi yadda nake faɗi ɗin nan ba, shi sa nake yi da Hausa. Amma zan miƙa abin magana ɗaya daga cikin iyayenmu, zai masa maraba da harshen Larabci. Sannan abin da nake so a tsakaninmu shine, yan uwa, ba zai yiwu mu haɗu a nan don ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan a ce jini na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya zo cikin mu, mun gaishe shi, ya koma haka nan ba. Zai yi kyau ko yaya yake, mai taro da 100, ₦10, ₦20, mu haɗa ko yaya yake mu miƙa masa akan wannan. Mu shine kamar maraba da muke da shi zuwa cikinmu, kuma duk inda ya fito Allah ya mai da shi lafiya. Saboda haka yan agaji, duk inda kuke, da Allah ku yi ƙoƙari, ko da wani ne ya sa hula ko yaya, a karɓo wani abu a janibin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kuma shi a matsayinsa na jikansa kuma sharifi. Zan miƙa abin magana ga ɗaya daga Sharu Aminu shi ma domin ya kirawo ko kuma ya ambato mana kakansa kamar yadda ya saba. Sai da bismillah.
Kamar yadda aka faɗa, wannan jika ne na Maulanmu Shehu Tijjani, Allah ƙara masa yadda. Jika ne na Maulanmu Sheikh Aliyu Tamasini, Allah ƙara masa yadda. Idan irin wayannan bayan Allah suka sauka a wuri, to dukkan alkhairi ya sauka a wuri. Me ya kuta da yana cewa mata halla baldatan tafidu bi an'umin wa qad kufiya al-arzaqu min ghairi kulfati. Idan aka ce wani daga cikin ɗan Shehu Tijjani ya sauka a wuri ko jikansa ya sauka a wuri, to wahala ta bar wannan wuri, arziki zai sauka a wannan wuri. Kuma wannan yana mana nuni inda Maulan Shehu Tijjani, Allah ƙara masa yadda, da Maulan Sayyidi Ali Tamasini suna da rai, da za su halarci wannan wuri, tun daga ɗansa ya halarta. An ce ko alwaladu sirru abihi. Saboda haka abin da ya wajaba a kan wannan shine mai hidima ga wannan babban bako namu, hidima a matsayinsa na jikan Shehu Tijjani da jikan Sayyidi Ali Tamasini. Saboda haka kowa da kowa ya yi hidimarsa. An ce hidima ita ce kai muridi inda bai isa ya kai ba. To saboda haka Allah ya sa da duka wani alkhairi, mutane suka zo lafiya, Allah bai kowa gidansu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaika ya Rasulallahi, wassalatu alaika ya kanzullahi. Assalamu alaika ya Rasulallahi, wassalatu alaika ya kanzullahi. Farko da sunan Allah sarki makaɗaici, Rabbi bani basira in yabi kanzullahi. Tsira da aminci ƙara ga sayyidina Sayyidi Mukutari annabi kanzullahi. Sada sahabbansa da ahalin Mukutari, ka sada matayensa annabi kanzullahi. Mai doka tambara ka buga mun tambari a cikin nutsuwa in yabi kanzullahi. Ya Rasulallahi, annabi ne ya Rasulallahi. Farko na sa basmala zan waƙe tajallin wayidu annabi Muhammadu. Ƙara salati rabbana gwargwadon kunyarka da Ahmadu, annabi Muhammadu. Ƙara salati rabbana gwargwadon darajojin Ahmadu, annabi Muhammadu. Gwargwadon hasken da yake ta tashi a goshin annabi Ahmadu, annabi Muhammadu. Gwargwadon ƙamshin da yake fitowa a cikin guminka Muhammadu, annabi Muhammadu. Sahabbai dole na sada ku masu tsantsar ƙaunar sayyidu. Garnaƙaƙi alhaidara guguwar yaƙi mai sa gudu.
Habibina, ni ne aminin nan marashin basirar waƙan nan sai. Habibina, ka yalwata harshe na in na yi yabonka zan nutsuwa sai. Habibina, in na rera yabon masoya su daɗa narkewa sai. Habibina, annabi ba dan ni ba dan Fatima tun gawan nan sai. Habibina, dan Shehu Tijjani Abal Abbas waliyullah sai. Habibina, dan baban Faira Aba Ishaqa muradullah sai. Habibina, dan mai nasuti baban Humaira da Zainab sai. Habibina, ana Shehu Kabiru mai asma mai zango ya sai. Habibina, dan al'arshi da girman mai al'arshin nan sai. Habibina, dan kursiyu da girman mai kursiyun nan sai. Habibina, dan yaƙin gwalalo da abin da ya fara yaƙin nan sai. Habibina, arna kun banza sun ja da kai sun lalace sai. Habibina, ƙarya da gaskiya a ranar ne aka tantance sai. Habibina, dan gadamin girma mala'ika Jibrilu ya sai. Habibina, dan tafiyar da kuka yi tsakanin kai da Jibrilu ya sai. Habibina, ka keta hijabai ka dangana da tabaraka ya sai. Habibina, ka ga adon girma ga shimfiɗar alfarma ya sai. Habibina, ka cire takalma aka ce sako takalman ka sai. Habibina, dan girma da isa da takalman ka ka tattaka sai. Habibina, ka je gun Ubangiji kun gana cikin budurin ka sai. Habibina, wai yaya halitta wai ta ce ta gane hakikar ka sai. Habibina, kamar ka ba za a yi ba domin ka hujjar Allah ne sai. Habibina, madubin Ubangiji ba a ganin ka lalace sai. Habibina, magana disin Allah.
Batule Rasulallah sayyidi. Habibina, kai ummi ne baka karatu sallallah sayyidi. Habibina, matsayinka daban ne kai baka rubutu sallallah sayyidi. Habibina, kai ni na rikice ya zana ce da Rasulallah sayyidi. Habibina, dan ba gaba ba baya balle a ce an je ƙarshe sayyidi. Habibina, ya farkon farko ƙarshe da kai aka kyankyanci sayyidi. Habibina, ya marashin tamka cinikin kani ya burge ni sayyidi. Habibina, ga kyawun tsayuwa ga kyan ado daɗin kallo sayyidi. Habibina, ka wuce al'arshi kursi ma ka take shi sayyidi. Habibina, ka gora duk matsayi a gaban ka sai dai jallalla sayyidi. Habibina, manzan Allah sayyidi. Habibina, manzan Allah sayyidi. Habibina, manzan Allah sayyidi. Habibina, salamu alaika annabi ya yarda jan Ubangiji.
Salamu alaika annabi ya yarda jan Ubangiji.
Farko rabbi wahidu ban hikima da zuhudu, in yabi da Ahmadu ya mai yaye bakin duhu, tajallin nan na majidu ya yarda jan Ubangiji. Salati rabbi wahidu kanan nan kawa Ahmadu, haske maganin duhu kai ka fitar da ni duhu, haske maganin duhu ya yarda jan Ubangiji. Mai Tijjani Ahmadu mai Jilani Sayyidu, mai Barhama Faradu babban masanin ka ga'idu, Shehu Kabiru Sayyidu ya yarda jan Ubangiji. Ki gudu sa maza gudu kai ka fito ake gudu, ka yi kira a bar gudu a zo ga rabbi majidu, ga muka kai ma Ahmadu ya yarda jan Ubangiji. Mai bincike ne na bincika tauye zatin Ubangiji, in ka ji fa za ka haukace ni na tafi ma bare ka ji, ni na tafi gun annabi ya yarda jan Ubangiji. Tun ba babu duniya kuma babu jiya da aidiya, annabi kai ake nufi tun bayan ma da safiya, annabi kai ake nufi ya yarda jan Ubangiji. Ya mai daraja da ɗaukaka yaran asalin garin Maka, ka yarda da ni na zo maka Madina gaban ka mai maka, ka yarda na rera baituka dan alfarmar Ubangiji. Kilisa ce na yo maka gare ka uba ga Zahara, na yi kurum ina jira da baitoci da tambara, ka yarda na doka tambara dan alfarmar Ubangiji. Hijaban nan da shi yake a wajen fuskar ka annabi, ka yarda ka yaya hijabun dan kalle ka annabi, domin haka ya annabi dan alfarmar Ubangiji. Ya masanin Ubangiji maga Allah Ubangiji, mai daraja aji aji, daraja to alaika Alhaji, daraja to alaika Alhaji, ya yarda jan Ubangiji.
Salamu alaika annabi ya yarda jan Ubangiji.
Kuma tashi tsaye kuma sau ga masoyin nan, ga masoyin Allah nan, ga badaɗin Allah nan. Barka da zuwa Muhammad jagora na gari. Lale lale annabi lale ba adadi. Barka da shigowa annabi jagoran lamari. Huta lafiya dan Abdu mai suna na gari. Bangon gishiri annabi mai kyawun nutsuwa. Kowa ya rabu da kai annabi na san zai nutsuwa. In ya lasa annabi na san ya ci gari. Zauna da lafiya annabi mai kyau da tozali. Mutubar rabbani annabi mai kyau da gyalgyali. Wanda ilahu ya sa gabansa yake kallon lamari. Mai kyan sajen nan annabi mai kyan fuskar nan, mai wushirya mai kamshi annabi ga ka da shara ba. Huta lafiya dan Abdu mai suna na gari. Mai yalwar ƙirjin nan mai kwantaccen gashin nan, Ne a gaba gaban gaban taskan lamari, zatin Allah ne Muhammadu mai suna bashari, jagora na gari.
Jagora na gari.
Muhammadu kai ne ruhin nan na Allah, kai ne zatin nan mashauki, ka ji zaban lamari.
Jagora na gari.
Sanin Allah da yawan da shi a cikin buduni babu yashi, ina yake, wane ne bashari?
Jagora na gari.
Mai saurare ka ta al'amari na annabi ya wuce tafakkuri, ya gane wane ne bashari.
Jagora na gari.
Muhammadu ya ce wa Jibrilu, a ina kake karɓo wahayi? Gaya mun ya ɗan uwa na gari.
Jagora na gari.
Sai mala'ika Jibrilu ya ce a Baitul Izza cikin kogo nake karɓo dukkan lamari.
Jagora na gari.
Sai annabi ya ce wa Jibrilu, da ka je leƙa kan ka tsaye, zaka gane wane ne bashari.
Jagora na gari.
Sai mala'ika Jibrilu ya je domin karɓo wahayi, an ce ko ka ga al'amari.
Jagora na gari.
Sai mala'ika Jibrilu ya je ya leƙa don cika alkawari, da ya leƙa sai ya gano bashari.
Jagora na gari.
A take ya dawo wa Ahmadi ya ce na zo samun madadi, da na leƙa kai na gano bashari.
Jagora na gari.
Muhammadu mun ka ilaika ne, daga kai ake komai haka.
A yan uwa, in an bar shi shi kadai maulidin ne, amma ku tuna mun kirawo manya-manyan iyayenmu daga nesa, ba don komai ba don su jaddada mana ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa yayi haƙuri, shi sharifi in muna neman sa ko da a ƙasar ma samo shi, amma su gwalagwalan da suke cikin ƙirjinsu in sun tafi ba za mu samu ba. Saboda haka yan uwa ya haƙuri, ba na yanke muku hanzari da kuma jin daɗi ba ne, wani daɗin za mu ƙara sha alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zan miƙa abin magana ga sayyidi wa maulaya Sheikh Malam Ibrahim Mansur Kaduna. Akan kala, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي طهر قلوبنا بحب هذه الجوهرة الفردية، وأفاض على سائرنا من الود لهذه المعاني العلمية، وأهل عقولنا للتأمل فاقتدينا بتلك الأفعال الألية، وأيدنا بالعلوم المكنونة المخزونة الإلهية اللدنية. وشرفنا على سائر الأمم السابقة القبلية، وأنزل تشريفنا في محكم الآيات القرآنية: كنتم خير أمة أخرجا للناس. نشكره تعالى على هذه العطية، والصلاة والسلام على نبي هذه الأمة المخصوصة بهذه المزية، مظهر ذات العزة والعظمة والكبرياء والألوهية، ومفتاح مجلاك الوجود من كنز الأماء بالمحبة الذاتية، إنسان الكامل في المراتب الحقية والخلقية، الذي جرى ليلة مولده الأجائب الأجيبية كالارتجاج الواقع في إيوان كسرى ذي البناءات القوية، وقيد البحيرة المعروفة بناهية الفرس بنبرية. وأعجب من ذلك كله إذا دققت كمود النار الفارسية، 1000 عام لم تقمد لإبادتهم أوقدها الأمة الجاهلية، وأصبحت الأصنام منكسة على رؤوسها لبدو الملة الهنيفية، ولم يدخل سفاه حبزا من الله في آبائه وأمهاته من الأولية، بل نكاه مضبوط من أب وأم حكم قهارية. وعلى آله وأصحابه وأزواجه بكرة وعشية، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما استقامت الملة الهنيفية. ورضي الله تبارك وتعالى عمن ختم الولاية المحمدية، سيد الطائفة الصوفية الأحمدية التجانية، مولانا أحمد بن محمد بن سالم قمر الهداية، وعن خليفته وناصر طريقته الأحمدية من تولاه مولاه بالحفظ والرعاية والحماية وأعطاه القطبانية والجامعية والغوثية، شيخ الإسلام برهام يس صاحب الفيضة التجانية. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات الأكبرية، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المراتب العلية، صلاة أنتزم بها في سلك أهل هذه المزية الفائزين بالدخول في هذه الدائرة الفضلية. أما بعد، حضرات خليفة إمام الفيضة العالم العلامة المحترم صاحب الفضيلة العظمى والفخار الأسماء الشيخ أحمد تجاني سيسي حفظه الله ورعاه. Hadara ta jikan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kuma jikan Sayyidi Ali Tamasini radiyallahu ta'ala anhu, الشيخ شريف محمد ناصر الدين
Yan uwa, dan Allah ai shiru, dan Allah.
ورعاه. Hadara ta Maulana, ɗan Maulana, العالم العلامة المقدم البركة السيد محمد البشير, ɗan Maulana صوت الإسلام ولسان الفيضة الخليفة الشيخ طاهر عثمان بوشي رضي الله تعالى عنه وجزاه الله عنا كل خير. Hadara ta shugaba jagora السيد العارف بالله والقدوة الزاهد الورع التقي المستقيم الشيخ Malam Mansur Makaranta حفظه الله ورعاه وطول عمره لنفع العباد. توجه حيث شئت فإنك منصور. Hadara ta babanmu, limaminmu, limamin wannan anguwa, الشيخ Malam Abubakar Imam, limamin anguwan Idi Araba حفظه الله ورعاه. Babanmu Shehu Malam Sani Rogo حفظه الله ورعاه. Ciyaman na Abna'ul Faida Alhaji Ali Gana ɗan Majan Agege, sarkin samarin Agege Shehu Malam Gambo Shagamu, Khalifa Shehu Malam Ibrahim Inuwa Ibadan, Sharif Tijjani da ya zo daga Kano, 'yan kaba, sauran 'yan uwa duka da muƙaddamai da limamai da na'ibai, ɗalibai, talamizai, zakirai da madihai, salikai da majzubai, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakumullahu magfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Mun gode Allah, yau Lahadi 11 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1439, wanda ya daidai da 28 ga watan Januwari shekara ta 2018. Allah ta'ala ya tara mu a wannan anguwa mai albarka Idi Araba, a cikin wannan gari mai albarka, garin Lagos. Ji'tu Lagosa wa ka'anni bi Kano min kasratin nasi mimman sakanu. Allah ta'ala ya tara mu ba don siyasa ba, ba don cinikayya ba, ba don auratayya ba, ba don mujadala ba, ba don raddi ba, ba don habaici ba, ba mu taru don wauta da wargi da sakarci ba. Mun taru saboda farin ciki da murna da jin daɗi da annashuwa da walwala, domin tunawa da ambatan haihuwar hasken haske, watan watanni, shugaban shugabanni, ƙirjin ƙiraza, Annabi Balarabe Baƙuraishe Bahashimin dangi, Makki Madani, Abdahi Tihami, Zamzami Rabbani, shugaban samuwa, hasken samuwa, madadin samuwa, samuwar samuwa, mabubbugar faila da baiwa, mai gani abin gani, ma'abocin shugabancin ba dan kai ba. Lahu huddata laula kasaltuda washfa an tushaffa la'amri zaka arfa'u manzili.
Annabi mai daɗaɗan numfarfashi wanda da albarkarsa ne muka zama fiyayyin al'ummar da aka fidda cikin mutane, kamar yadda Alkur'ani i gaya mana: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Shine shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, indararan asiri abin taskacewa, mabayyanar zuhuri da buduni, mai kira da izinin Allah zuwa ga Allah,